Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ba da Nafisat Abdullahi nake magana ta ba, sarkin waƙa yayi mi'ara koma baya. Malamai sun shiga rigimar. Wani sautin murya na sarkin waƙa suna chatin da abokinsa ya bayyana yadda sarkin waƙa yake bayyana cewa shi fatin da fara magana da ya ba da Nafisat Abdullahi yake ba. Da wasu 'yan fim ne da suka yi rubutu a Twitter. Wanda a bayaninsa Nafisat ta daɗe da magana bai ce mata uffan ba, sai da masu rubutun suka yi rubutu sannan ya yi maganarsa.
Kuma ai ni ba haɗa su na yi. A ban haɗa duka. In ka kula ai da na tashi ma ban cewa wani Kannywood da ba ruwana da ita, kawai masana'antar fim na ce duka duniya kenan. So kuma duk misalin da na yi, duk wanda yake cikin masana'antar ya san gaskiyar magana, ya san wanda suke da daidai da haka da waye. In ba haka ba yanzu ya za a ce su dinka zuwa suna mu da muke ɗangwalolo, ba maganin mutuncin mu ake ba, dinka karɓo aƙidun Yahuda ana zuwa a yaɗa. To kuma kawai ba aka faɗi magana ba sai a ce wani abu da wani kake. Kuma wallahi ka san na rantse ma da sarkin da ya halicce ni, wallahi billahi lazi kaga azumi ake, wallahi ban ba Nafisa da ita nake ba. Waɗanda na shiga Twitter ne na shiga na ga wasu sun yi posting jiya da hotunan almajirai, duk su ma ɗin da 'yan masana'antar ne da kuma wasu celebrities haka. To wannan ne ya sa ne magana. An yi ana posting ɗin hotunan almajirai, za a gan su a kwance ana ta maganganu. To wannan ne ya sa ne magana. Na rantse ma da Allah ba abin Nafisa ba ne. Nafisa ma ba ta gabana, kwanan ta ne da yin magana ko kula ta ban ba. To amma baka isa kai wani bayani ba tunda coincidence ta fara yi kuma nata aka ji a BBC ba a ji wa'yancan ba. Amma ni daga Twitter na faro abuna, kana zuwa za ka gani. Allah ya samu dace. Na gode ƙwarai ga madalla.
Ko da muka duba shafin na Twitter, mun fahimci a cikin 'yan fim abokin Nazirin, Ali Jita shine ya yi magana da ta daidai da kwatancen Nazirin. Ya yi magana a ranar da Nazirin ya yi martanin, kana shine ya wallafa hotunan yara a kwance a bakin kwata. Gari abin da Ali Jitan ya wallafa. Ba wanda ya hana su haifa 'ya'ya, amma su haifi 'ya'yan da suka san za su iya ciyarwa. Muna cikin matsala sai nan gaba ma, Allah shi kyauta. Da wannan za mu fahimci maganar sarkin waƙa cewa ba da Nafisa da yake ba da farko za ta iya yiwuwa haka ne. Amma kwatancen da ya yi a saƙon bidiyo da ya saki bayan nan, magana mafi akasari an karkata da fahimtar cewa da Nafisan yake, musamman yadda wasu siffofi da ya ambata suka yi kamanceceniya da tata, kana da yawan kama lamirin mace da yake a cikin maganganunsa. A ƙarshe dai, ƙungiyar alarammomi sun kawo Nazirin ziyara har gida, inda suka jinjina masa kan wannan kariya da yake bawa Alƙur'ani. Kana suka bashi lambar yabo, inda Nazirin ya wallafa a shafinsa game da rubutu. Muna godiya ƙwarai alarammomi, ko kun zo ko ba ku zo ba, muna tare da ku, Allah ya kawo mana gyara, amin. A wani ɓangare kuma, wani babban malamin addini ne ya shiga magana ta Nazira da Nafisa a yayin da yake tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda ya bayyana irin badakalar da 'yan fim suke yi na fitar da tsiraici da sauransu. Gami da bayyana almajiri ɗaya da Allansa ya fi Kannywood gaba ɗaya daraja a wurin Allah.
Amma yanzu an saka kaskantattun mutane ma yanzu kowa ya dawo kan almajiri. Kowa ya dawo kan almajiri. Kwanan da aka ce wai akwai wata tana fim, wai ta ce wai iyaye suna haifan yaya ba san amfanin su ba, suna barin su akan layi suna almajirci. Wannan kuskure ne ta faɗi wannan magana. Da ya tara su waye iyayensa suka san muhimmancin rayuwarsu. Almajiri guda ɗaya da Allansa ya fi Kannywood da abin da ke cikin ta gaba ki ɗaya daraja a gurin Allah. Me ya Kannywood ɗin ba iskanci da fasikanci ba? Me za ga me ba abin wani jare da jama ke bai gani ba? Mutanen nan sun duk abin da ya kamata su yi na cika-cikan bayyana iskancin su a fili ba, sun riga sun yi shi. Yanzu kawai jira ake a cika musu mission su fara tafiya tsirara. Tun akan Maryam Khiyana aka zo aka ce ta fito da hoton ta tsirara, aka fara trending din shi ana nunawa a social media. Mutanen arewa suka ce idan ta shigo arewa sai an kashe ta. Malamai suka ba da fatawa cewa kaza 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 kaza. Wannan yasa suka tsorata, aka sake ɗaukan wata fatara, aka ɗauki wani lokaci. To yanzu wai dan a ce su sun bayyana tsaraicin su, sun bayyana tsaraicin su ba wai abin su tsirara, aihuwar uwa da uba, wannan ba wani abu ba ne a cikin al'umma. Su wannan ba wani abu ba ne. Mutum nawa ne suka yi?
An yi wata Maryam Khiyana, ta zo ta nuna tsaraicin ta. Aka zo aka yi wata Maryam Boot, ita ma an ganta tsirara a cikin harkar fina-finai. An zo an yi wata ke da suna, wata tana nan ko tana cikin wani kwana 90 ne gome, ita ma aka ganta, aka cire ta daga cikin wannan fim din. Mutane har san fati suke bata wai an zalunce ta. Kuma cire ta da suka yi da fim din ba wai sun cire ta ba ne saboda ta yi sabon Allah ba, a'a, sun cire ta ne saboda za ta janyo wa wannan fim din kaskanci, ba zai yi kuɗi ba. Idan na sabon Allah ne ba ruwansu, ta ci gaba da yin kayanta. To saboda haka kar su jawo kansu magana, su zauna bakin su alaikum, su nemi hanyar tuba. Muna musu addu'a shiriya, tsakaninmu da su babu komai. Amma kana shiga layin almajirai, to ka shigo layin mu, za mu murza ka, za mu taka ka, za mu bi ta kanka, za mu faɗi gaskiya, kuma za mu wuce, kuma ba abin da zai same mu, ba abin da zai same mu. Kowane ne shi idan ya taɓa almajiri ya taɓa mu. Shi yasa a nan ma kana ji ba ma wai manzon Allah ba da Qur'anin ba, waja'altu suduri ummatika, na sanya zuciyoyin al'ummarka anajilun, ya zama mataskata inda ake ajewa ya karɓunar Qur'ana zahiran, suna karanta alqur'ani a zahiri. Walam utiha ummatan, ya ce ba wata al'umma da take da wannan. To wannan asalin namu za a kashe? Saboda haka duk mutumin da yake so ya hana almajirai bara, ya ɗauki almajiran guda 10 ka ce su dinga zuwa gidanka suna karɓan abinci da safe da rana da daddare. In ka gansu suna bara kan hanya sai ka ce kai ba na ce ka zo gida karɓa abinci ba, sai ka mai da shi al'umma makaranta. Amma ba za ka zo ka mana surutu ba, kai baka ɗauki nauyin su ba, baka je gurin malaman su kare me da za a tsara musu yadda abin zai yiwu ba, sannan kuma ka zo kana magana a gefe kana cewa almajirai mutanen banza ne. Yaya aka suka zo mutanen banza? Ba a cikin su ake samun alkurani ba? Gwani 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 da kake jin labarin su a Najeriya yau, su waye, daga ina suka taso? To idan da a ce almajirancin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba a karatun alkur'ani, da za a samu waɗannan gwanaye? Ba da gaskiya ba jama'a. To saboda haka kaga gashin su biyar cewa Ka'aba ma ana ai dan Najeriya ba inda ba zai karanta Qur'ani ba. Ni wallahi ka san duk duniya a yanzu idan ana magana haddar Alqur'ani, ban sani ba inda ban je ba, amma na san na je gurare da yawa. Amma tsakani da Allah kafin ka samu mahaddata irin mutanen Mauritania sai ka yawo. Amma wallahi wanda yake wakiltan musabakar Alqur'ani na Mauritania da muka yi gaba da gaba da shi ya ce mun wallahi duk musabakar da ya je a duniya, ya ce idan ya ga dan Najeriya sai gaban sa ya faɗi. Wallahi ya ce kawai idan ya zo ya ce idan bai ga dan Najeriya ba ya san shine na ɗaya. Yace amma wallahi da ya ga Najeriya sai faduwar gaba asaran namiji sai ta zo masa. To wannan layin kuma duka dai da nan aka ɗauko shi aka samu nasara, aka yi abin da aka yi, malamai suna nan, masu tafsiri sun haddace Qur'ani, masu tahajjud suna ta yi, masu kaza suna yi, kuma duk wannan sai ya zama duka asara ne. To ba za mu yarda da wannan ba. Saboda haka duk wata cin fuska da zai wa almajiranci, kowa in ma yar fim ce ta faɗa, idan ma mai wa'azi ne ya faɗa, in ma mai waye ya faɗa, kowa ya shi za mu bata kansa in dai ya taɓa almajiri ya taɓa mu. Amma magana a gyara ba ma inkarin wannan, a tsara ba ma inkarin wannan, amma a tabbatar mana da cewa almajiranci daban, bara daban. Idan almajiri ya fita bara, to yi masa muhasaba akan bararsa, amma kada ka taba almajircinsa. Don idan ya zo tsangaya karatun alkurani yake yi. Don kun haɗu da shi a kasuwa yana bara yana neman lemo, ko kuma ya yi tafiya kafarsa ba takalmi ko wani abu, wannan mai abun wannan abun jin kai ne. In kaga dama kai ma saya masa lemon, ka saya masa takalmi, ka tura shi gida ka ce tafiya jin kwanta. Shikenan kai aikin Allah, kuma Allah zai baka lada tun da mai karatun Qur'ani ne. Amma kuma yana da kyau a ja hankalin iyaye. Akwai wani abu da iyaye suke yi wanda ya fi komai ciwo a cikin almajirci. Idan mutum ya tura wa ɗansa malami, ya tura wa ɗansa wa malami, har ɗan nan ya girma ba zai ma kewayo ya kalli malamin balle ya kawo malamin gudumawar abin da za a dinga ciyar da almajirai a tsangaya. Ba sa yin wannan. Yau in an zo saukan ma ba sai wani ba, sai wani da wani ne, saukan ma wani da wani ne. To saboda haka ruhi ne, ana son karatun alkur'ani nan, ana yin shi a cikin mu, to a ci gaba da yin sa kuma a ci gaba da son sa. Amma iyaye a gaya musu su yi supporting din malaman da suke karanta da 'ya'yansu. Ka girmama malamin Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum, mafi alkhairunku, man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. To saboda haka istidraji suke mana, suna gani kaman yanzu ana ta bayyana wannan maganganun, ana so a ga ana waye ɗin ku ne a ga imanu. Idan an taba almajiri abin zai dame ku, ba zai dame ku, kuma dama almajiran sun ishe ku, ma da ta Qur'ani sun ishe ku, shikenan a tsaye da haddan Qur'ani haka. To abin da suke guda a cikin al'umma kenan. Su kullum idan kaga incident ya faru, to akwai waɗanda suka sa su su yi waɗannan maganganu, Domin suna ɗaukan statistic ne na waɗanda suke ƙin abin da waɗanda suke bayyana nuna musu goyon baya. Yanzu sai ka je Facebook zaka ga wani jahili yana magana, wai wani har zaka ji ana ce mata anti sai haƙuri fa da jama'a, wai anti sai haƙuri da jama'a. To kar ta yi haƙuri mana ta mutu. Ai almajiri ba abokin faɗan su ba ne, saboda haka su yi nasu faɗan daban, su bar almajirai su yi nasu faɗan. Amma magana gaskiya shine harkar almajirka tana buƙatar support daga gwamnati, tana buƙatar support daga masu kuɗi, tana buƙatar support daga wurin iyayen yara. Amma suna tare mana abubuwa da yawa wanda waɗannan yaran idan ba dan ba tsangaya ba, da ba sa tsangaya, to makarantar boko ba za ta ɗauke su ba. Makarantar boko ba za ta ɗauke su ba. To saboda haka a tsarin education na ƙasa ya kamata a tsara a gani yadda za a shigo da harkar tsangayar nan, yadda za a ba su kasansu, yadda za a yi musu bot ɗinsu, yadda za a musu komai, su ma su zama cikin al'umma na ƙasa waɗanda suke ba da babbar gudumawa. Su da suke haifar da mahaddata Qur'ani, shi ma da Qur'ani daga girma shi kenan magana ta ƙare. Idan ba ƙaramin sakin layi ba, kai kaga mahaddacin Qur'ani kuma a ce wannan ya tashi a garin nan tun daga ƙasa an san shi da almajirta da komai, har ya tashi ya girma bayan ya haddace Qur'ani ka gaishe mashayin giya, ka gaishe yana iskanci a fili, yana shan sigari, yana tafiya da ita a tsakiyar hanya, ka taɓa gani? Saboda haka ashe nan ma maɓɓugar tarbiyya ce. Allah ya gyara mana, Allah ya shirya da mu.